Azumin Ramadan. Na huɗu kuma, at-targhibu fi sawmi Ramadan. Bayan zamowar shi wajibi kuma, to akwai kwadaitarwa kuma wanda mutum za ta ƙara ƙarfafa shi akan yin azumin. Na ɗaya akwai ghufranu dhunub, samun gafarar zunubai. رغب الشارع الحكيم في صوم رمضان مبينا فضله وعلو منزلته. الشارع الحكيم, mai shari'a mai hikima, ya kwadaitar game da yin azumin Ramadan, yana mai bayani game da falalar Ramadan da kuma ɗaukakar matsayin Ramadan. Falau kana ala sa'imi dhunubun, cewa da akwai wasu zunubai ga mai azumi, ka zabadil bahar, kaman yawan kumfar teku saboda yawansu, gufirat lahu, za a gafarta mai zunubansa, bi sababi hadhihi al-ibadati at-tayyibati al-mubaraka, ta dalilin wannan ibadar wacce ke mai tsarki mai albarka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk yayi azumin Ramadana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai imani da ikhlasi, wa ihtisaban, da kuma kwaɗayin lada, yana neman ladar Allah, to wannan gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a mai gafara abin da ya gabata na zunuban shi. Wa anhu, an karbo daga Abu Hurairah har wa yau, radiyallahu anhu, an rasul sallallahu alaihi wasallam qala: as-salawatu al-khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Sallolin da ke farilla guda biyar, to mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare duk zunubin da aka yi tsakanin su. Aka yi asuba, aka yi laifuffuka kafin azahar, sai aka yi azahar, to za a kankare zunubin da aka yi tsakanin wannan azahar da asuba da aka wuto. Haka tsakanin la'asar da azahar, haka tsakanin magrib da la'asar, haka tsakanin isha'i da magariba, haka tsakanin asuba da isha'i. Mukaffiratu lima bainahunna, da sharadin idajtunibatil kaba'ir, in an nisanci manya manyan zunubai, kaba'ir, manya manyan zunubai. Saboda in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Wal jumu'atu ila al jumu'a, haka nan juma'a zuwa juma'a, aka halarci wannan juma'a aka yi ta, to za ta kankare zunuban da aka yi tsakaninta da juma'a ta gabace ta. Wa ramadanu ila Ramadan, da kuma Ramadan zuwa wani Ramadan, shi ma aka yi shi, zai kankare zunubai tsakanin shi da wanda ya gabace shi, amma da sharaɗin fa idan tuni batil kaba'ir, duka in an nisanci manya-manyan zunubai. Bai ba ka zuwa ka dinga kwantara manya-manyan zunubai, su wana neman sai ka tuba. Amma waɗannan ƙananan zunubai ɗin, waɗannan ayyuka da matara kama da su, Allah subhanahu wataala ya sanya su zama dalilin kankare maka zunubanka ƙanana, waɗanda in suka taru suka taru, sai su haifar maka da manya-manyan zunubai, su hana ka rawar gaban hantsi gobe kiyama. Wa anhu, daga Abu Hurairah har wa yau, radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ida al-minbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, fa qala, ya ce: "Amin, amin, amin." Qila: ya rasulullah, aka ce, ya manzon Allah, innaka sa'idta al-minbar, ka hau minbari, fa qulta, kuma ka ce amin, amin, amin. Faƙala, sai ce: inna Jibra'ila alaihi salam, mala'ika Jibrilu alaihi salam, atani, shine ya zo mani, faƙala, sai ya ce mani: man adraka shahara Ramadana, duk mutumin da ya riski watan Ramadana har Ramadanan ya fita, falam yughfar lahu, shi bai aikin da za a gafarta mai ba, ballantana a gafarta mashi din, fa dakhala an-nar, kuma ya shiga wuta, fa ba'dahu Allah, to wannan mutum Allah ne santa shi. Qul amin, mala'ika ya ce, ce amin. Fa qultu amin, sai na ce amin. Kaga kenan ya nuna mutum ana samun gafara a cikin watan Ramadan, to mutum ya dage ya ƙoƙari wurin samun wannan gafara. In ba haka ba, asara ce saman asara. Allah shi kare mu. Na biyu, istijabatu du'a wal itqu minan nar. Akwai kwadaitarwa cewa idan ana azumin Ramadan ana samun karbuwar addu'o'i, kuma ana samun yantuwa daga barin shiga wuta. Qala sallallahu alaihi wasallam: inna lillahi fi kulli yawmin wa laylatin utaqa minan nar. Lalle Allah subhanahu wata'ala a kowane wuni da dare yana da Wasu yantattun bayi daga gidan wuta, waɗanda Allah zai yanta su daga barin shiga wuta, kai su aljanna. Fi shahr ramadana, amma a cikin watan Ramadana kullum. Wa inna li kulli muslimin da'wa, kuma kowane musulmi a watan Ramadana yana da addu'a yad'u biha, da zai yi roƙo da ita, wa yustajabu lahu, kuma a karɓa mashi. Na uku, min as-siddiqina wa shuhada. Mutum zai tsinci kanshi idan ya zamanto cikin Ramadan yana azumi, ya tsinci kanshi a cikin daraja ta siddiqan bayi da shahidai. An Amru bin Murrat al-Juhani radiyallahu anhu qala, ya ce haka ne, ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita in shahidtu an la ilaha illallah, ka bani labari in har na shaidar da la ilaha illallah wa annaka rasulullah, kuma lallai kai manzon Allah ne, na shaida da haka, wa sallaitul khams, na azumci sallah biyar a wuni, wa addaitu zakka, in ina da halin zakka na ba da zakka, wa sumtu Ramadan, na yi azumin Ramadana, wa qumtuhu, ne qiyamul lailin Ramadan, fa mimman ana? Haka ne? Wani daga ina nake, mai matsayi na? Qala, sai ya ce, min as-siddiqina wa shuhada. Allah ya ce kana daga cikin siddiqan bayi da kuma shahidan bayi, shuhada. Ka ko martaba ta siddiqiyya, ai annabawa ne suka wuce su ko? Annabawa suka wuce su. Me ya take cewa? Ku tuno ayan ma cikin suratul Nisa, me barkonta? Man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin.